Tafiya wajen Allah ba gada-gada. An yi mana jawabai akan Sayyida Fadima gundarin fahimtar aikin Allah, amma sai da aka shiga jawo ayoyi da suke wanke wasu abubuwan da za mu ƙara gane cikin gidanta shine haɗakar halittar Allah. Sai na ga wasu abun ya ɗanyi ban ji daɗi ba, a yi afuwa. Dabarun abin da nake cewa shine zan ce assalamu alaikum ya ahali darun nubuwa, assalamu alaikum sayyidi Aliyu abbana, assalamu alaikum ya gundarin halittar jinin Sayyida Fadima. Da kallon ku komai yake fita. Ku na gani nai wa sallama, sai in juya gurin umma. Assalatu wassalamu alaiki ya sayyidatin nisa'il alamina Az-Zahra'u bintu sayyidi Rasulillah Ummul Muhsinin radiyallahu ta'ala anha. Abinda ni zan yi ban san shi ba, abinda zan faɗa ban iya ba, abinda ake so in ce ban shiga makarantar shi ba, amma ni na san in dai ina da umma ƙurunƙus, in dai zan kalli jininta sai na faɗa, ko ban sa allo ba za a biya. To ba a yi halittar da za ta faɗi sai da faɗi ba face sai in taso. A cikin kaɗan da abin da zan yi bayani, zan ba da ɗan abin da zuciyoyi za su ji daɗi, shine auren Sayyida Fadima. In Allah ya so ta amin, saboda Allah ya yi wata kwalliya da ƙasaita ta yadda za a gane alfarma a gidanta ne, cikawa gidanta ne, sa'a gidanta ne, nasara gidanta ne, aminci gidanta ne, yarda ta ce, mukullin buɗewar aljannan ma kanta ita ce, sunanta ne. Ta yaya in kun ce za a ba mu gada-gada, mu mun ce practical. Allah ya ce mana babu wanda zai fara shiga aljanna sai wa? Sai da Fadima. Kun ga kenan mukullin ya faɗi, mukullin ya ɓata. Idan kana da Sayyida Fadima, mukullin ka ya buɗu. In ba ka da ita fa, sai kai ta badan-badan.
Idan kuka zagaya haka nan gurin ga guri can a gurin. Wurin wata mata.
Idan Allah ya yi ya so, mu dai muna kyautata zaton umma abiha ita ce tamu. Duk ado wanda zai san ado a gidan duniya da lahira ta ce. Kai bari ma kar ku ce wai na yi idan ba ahalin gidanta ba. Duk wanda kuka gani a nitse, wallahi iya ɗamfare da janibin jinin gidan Sayyida Fadima. Shi ne wanda za ku gani in an ce mana mu Sayyida Fadima muke so ahalin gidan Sayyidina Rasulullahi, sai kaga ana firgicewa, wasu su ce an zo da sabon yanayi, wani kuma su ce yanayin ummat. Abincin gidan aljannan nata ne. Ke in an tashi kai ki gidan aure, za ki ga an haɗa siya gwalgwal, siya fando, su inno duka, su kaka, su gwaggo su raka ki. Ita fa mala'iku suka raka ta don a nuna muku ta daban ce, abbanta ne jagora, shi ke tafe, shi ke kai a barsa.
Yau gashi an wayi gari, ado ya yi ado. Maza suna gane waye zai raka 'ya'ya in ba ne.
Mahaifinta, kin ga daga kanta aka dasa.
Su suke rakata har sai an yi zaɓe mai kamala, mai cika, wanda ya isa. Ina aka koyo auren Saida Fatima? Aurenta da Allah subhanahu wata'ala ya sa aka ɗaura ba irin auren kowa ba ne. Allah da kansa isa mala'iku.
Za a yi auren abin halittar gayu wacce za ta zama na abin kwatance duniya da lahira, wacce Allah yake alfahari da ita, wacce ya rubuta sunanta ita ce wacce dukkanin kyawu na halitta sai an ɗarfani da ita, wacce na na Hawwa'u ta yi buruji ta ga babu wanda ya kai ta, sai Allah ya nufe ta da aiki, ice juya ki kalli bangon da yake kallon ki. Me aka rubuta? Ba wani abu ba ne ba, Allah ya yi kwalliya da babanta, shi kuma ginin ɗakin wace ce? A Saida Zahara.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Idan kika yi duba da kallo a gare ta, za ki kasance ke ba mai kyawu ba ne ba, a nan na cika halitta ta. Wannan aikin waye? Sai cika ta halitta irin a Saida Fatima. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan ka sako mala'iku, wannan mala'iku 70,000 kun yi shela a nan, sai ya tada wasu mala'iku 70,000 sama ta shida su yi shela su ɗaura aure irin aure wanda ba irin wanda aka saba ba, aure na Sayyida Fatima bintu Sayyidi Rasulillah. Haka nan aka tara mala'iku suka yi haka sama ta biyar, haka sama ta shida, sama ta huɗu, haka ta uku, haka ta biyu, haka ta biyar. Ya ce da sayyahuna, mala'ikun kasai kenan, kuma ku sauko, za a yi wani abu wanda ba kowa aka yi wa shi ba, sai dai in cika wata halitta tawa, in ɗaukaka halitta ta, in fitar da ado a cikin halitta ta, wacce dukkanin wata ɗaukaka da ake nema daga kanta na rufe, dukkanin wani mulki da ake nema daga kanta na rufe, dukkanin wani aminci da ake nema daga kanta na rufe, dukkanin yarda da ake nema na aure daga kanta na rufe. Duk wanda kaga ya sami wannan abu ya ɗarfane ta ne, duk wanda kaga ya samu wannan daraja ya rungume ta ne, dukkan wanda kaga ya sami abin da ike buƙata a tattare da ni ya zo min da amincinta. Allah subhanahu wata'ala itara sayyahuna suka yi ɗaurin auren Sayyida Fatima Az-Zahra, sanyin asubahi suka yi wannan ɗaurin aure. Gana Allah ya nufa da abbanta a ɗaura wannan aure na cika na ƙasaita. Aure Allah subhanahu wata'ala da kansa ice da mala'ika Jibrilu, je ka cikin gidan aljanna, akwai wata riga ta ado kasaitacciya a cikin ɗaki, ka ɗauko ka kamowa Sayyida Fadimatu Zahra zaujati Aliyu, ta yi ado da wannan ita. Haka Allah subhanahu wata'ala ne fa mala'ika Jibril ya kawo wannan rigar. Idan ka ɗaga ta za ka kalle ta sai ta yi maka launin fari, idan ka ƙara juya ta sai ta yi maka launin kore, idan ka ƙara ɗaga ta sai ta yi launin yalo, in ka ƙara juya ta sai ta yi launin ja, idan ka ƙara wai babu launin halittar da Allah bai launa a cikin wannan riga ba. Haka aka sa ta ta yi ado, aka ɗaura auren Ummu Abiha a Sayyida Fatima. Allahumma salli
ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ta faɗa mashi wanda zuciyar shi za ta ƙara jin daɗi daga saita. Idan ya gama cin abincin ba tashi za ta yi ba har sai ta yi mashi abin da farin ciki zai ƙara farin ciki. Idan ta
nufa in ta tashi daga gabansa har in sai ya gama cin abinci ya mata izini je ki. Yar uwa, mijinki ya cin abinci kina can riga daban, zani daban, kuma ki ce kina son sai ya faɗi. A ina ba hira mai daɗi, ba kalami mai daɗi. Namiji in ya kawo miki kin yi sadaka, in kin dafa kin bashi sadaka ce. Yau ga uwar gida, uwar ɗaki, uwar ado, umma. Yar annabi ce, haka take zama ta yi biyayya, ta ba da a ci, ya kawo tayi, shi ya kawo tayi sadaka, ita ta dafa ya ci sadaka. An yi dubai dubai ko ba a yi ba? An yi. To umma ba za ta bar gurin ba har sai ta Ruwan wanka har sai ta yi abin da farin ciki zai haifar da farin ciki. Mu kula, mu nuna abin da yasa nake kallon ku Ahlul Bait. Wallahi, wallahi in ba ku ce ni ba, idan ba ku ba mu ikon yin ba, idan ba ku nuna mana yin ba, idan ba ku amince mu yin ba, wallahi babu mai yi. Za ka zo ne a iska, mu tashi a iska. Idan kun mana addu'a za mu wuce, in ba ku yi mana ba za mu tsaya. Tunda har lokaci ya yi lokaci, sai mu ce mu kula da fishin aure, mu kiyaye aure. Sai bi Ali kafin ki shigo cikin gida, in ya karo zai zata zai ganta, sai ya shigo sai zata sai ga ai an yi wani hijabi, sai hawaye ya fita har ya bar duniya bai daina zub da hawayen umma ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa quli qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin.